بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya azurta mu da dawowa don ci gaba da gabatar da wannan shiri, wato na mata a watan Ramadan. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin mai tarin albarka, wato gidan talabijin na Farin Wata, wanda insha Allah ta'ala a yau za mu gabatar da wato maudu'i ne dangane da abin da ya shafi falalar watan Ramadan da kuma alkhairan da ya zamanto yana tattare da watan Ramadan, da kuma fa'idojin cikin watan Ramadan, da kuma wato ribatan watan Ramadan, da kuma yadda ya kamata musulmi ya shiri wajen yi ma watan Ramadan maraba, da kuma irin tsare-tsaren da ya dace mutum ya yi kansa shiri wajen ganin cewa ya samu ribar wannan wata mai tarin alkhairai, wanda Allah ta'ala da kanshi ya zaɓa mana wannan wata ne domin ya zamanto rahama, gafara da 'yantawa a gare mu. Wata dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu idan muka yi ibada a ciki ya 'yantar da mu, ya mana rahama, ya yafe kurakuranmu. Wannan wata luɗufi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala gare mu bayi, wanda saura abin da ya rage mana mu ribantu da ribar da ya zamanto yana ciki domin mu samu wannan yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma rahamar da ya zamanto ya yi tattali a gare mu, kamar yadda ya zamanto ya jawo mu ya kusanto mu da wannan rahama tasa, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da dacewa ya kuma ba mu daman ganin cewa mun samu ribar wannan alkhairai a cikin wannan wata. A wannan shiri na yau ina tare da 'yan uwana wanda insha Allah ta'ala za mu gabatar da wannan shiri tare, sannan kuma za mu ji fa'idoji da kuma gwargwado abin da ya zamanto za mu karu dangane da abin da ya zamanto za mu ɗora wajen ganin cewa mun samu kyakkyawar ibada, wanda ina tare da Malama Fadimatu Alhassan Baba. Malama Fadimatu, assalamu alaikum, ahlan wa sahlan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan bayan nan ina tare da yar uwa Malama Maryam Hassan. Malama Maryam, ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah. Kamar yadda zan so in miƙa tambaya ta farko zuwa ga Malama Fadimatu Alhassan Baba, wanda za mu so te mana bayani dangane da falalar da yake tattare da watan Ramadan. Malama Fadimatu, muna so mu jiki mana bayani dangane da abin da ya zamanto wato falala da alkhairan da ya zamanto yana tattare da wannan wata mai tarin albarka da alfarma, wanda wata ne wanda ya zamanto kusan so ɗaya yake zuwa a shekara, kuma aka wajabta mana wato yin ibada a cikinsa. Don haka menene falalar wannan wata na Ramadan?
Masha Allah, alhamdulillah. Da farko farlan wannan wata na Ramadana shine hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Aba Huraira ya mana bayani cewa annabi ya ce, iza ja'a Ramadana futihat abwabul janna wa guliqat abwabun nar wa suffidatil shayaɗi. Wato idan Ramadana ya zo, in ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ana buɗe ƙofofin aljanna kuma ana rufe ƙofofin wuta, kuma ana ɗaure shaiɗanu. Hadisi ne daga Buhari da Muslim. Sannan kuma wani falala kuma a cikin wannan wata mai rahama shine a cikin wannan wata ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma cikin daren Lailatul Qadari.
Na'am, shi yasa ba ake ce masa shaharul Qur'an.
Na'am.
Wato akan kira shi da watan Alqur'ani.
Watan Alƙur'ani. Kuma Allah ya mana bayani cikin Alƙur'ani mai girma cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lalle mun saukar da shi A cikin daren Lailatul Qadr.
Na'am, dare mai daraja.
Dare mai daraja. Wato Alƙur'ani mai girma ke.
Na'am. Wato wannan ayar ita ta bamu tabbacin cewa dai Alƙur'ani ya sauka ne.
Eh, Alƙur'ani A watan Ramadan.
wato a watan Ramadan. Na'am.
Wanda ya mana bayani da cewa wannan dare khairun min alfi shahar. Wato dare ne guda ɗaya a cikin wannan wata mai rahama wanda ya fi
watanni guda Na'am, ibada na wata dubu a ciki.
guda dubu. Ibada na wata dubu a cikin wannan dare guda.
Wato ma'ana dai mun samu fa'ida, a watan ne aka saukar da Alƙur'ani, sannan kuma a watan muka samu daren Lailatul Qadr. Tabbaci ya tabbata daga aya cewa Alƙur'ani ya sauka ne a watan Ramadan.
Na'am.
Sannan na biyu sai ana nuna mana kuma ga wani dare mai daraja da Allah ta'ala ya saukar mana a watan Ramadan, wanda sai aka nuna mana yin ibada a wannan dare shi kaɗai tilansa ya fi ibadar wata dubu.
Mai daraja
Lalle babu shakka wannan falala ce ba kaɗan ba.
Falala ne.
Na'am.
Ba ɗan ƙanƙani.
Na'am, haka.
Sannan kuma a cikin wannan wata dai mai albarka.
Na'am.
Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mana bayani cikin hadisi cewa cewan Allah mai girma da ɗaukaka ya yi bayanin cewa warin bakin mai azumi a cikin wannan wata mai albarka shi ya fi soyuwa ga Allah maɗaukakin sarki fiye da ƙanshin turaren almiski.
Na'am.
Kowa kuma ya san yadda almiski yake da ƙanshi, amma shi Allah
yana son warin bakin mai azumi, amma ba warin baki irin na ganganci ba.
yana son
Yawwa, kamar wani lokaci azumi yakan sa saboda kamewa da rashin ciye-ciye da waɗansu abubuwa, ba kuma ƙazanta ba ce, amma wani lokaci haka yakan ɗan tashi. To wannan wato abin soyuwa ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Eh, amma ba mutum ya bar bakin shi da ganganci dan ƙazanta ba. Na'am, alhamdulillah.
Wannan za a ce kaman warin baki ta inda ya yi amfani da bakin shi wajen yin azkarori da karatun Ƙur'ani da kuma rashin faɗin wani alfasha.
Na'am, da kame baki daga miyagun maganganu.
Miyagun maganganu tsakanin shi da jama'a.
Na'am, masha Allah. Haka.
Sannan kuma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mana nunin da cewa duk wanda ya yi azumin watan Ramadana da ikilasi don neman lada a wajen Allah, zai samu ladan da yake Allah zai bashi wannan lada.
Na'am. Wato kai ibadar da ikilasi da tsoron Allah a ciki. Wato khususan ibadar domin Allah ne, Allah aka fuskanta da ibadar.
Allah kuma zai baka lada wannan ibadun da kai, kuma zai gafarta maka wasu zunubai wanda ka yi su a baya.
haka Na'am, kamar yadda Abu Hurairah Allah ya shi yake ce mana man qama a Ramadana, duk wanda ya zamanto yayi tsayuwar tsayuwa a watan Ramadan imanin yana mai imani wa saban yana mai sakankancewa da neman lada wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambi. Na'am.
Wa ma ta'akhkhara.
Na'am. Saboda haka Allah zai gafarta masa.
Allah zai gafarta masa.
Na'am, haka.
Kuma Annabi tsira da amincin Allah cikin falalar Ramadana ya sake yin mana bayani har ila yau a cikin hadisi inda yake cewa a aljanna akwai wata ƙofa wanda ake kiranta Ar-Rayyan.
Na'am.
Kuma wannan ƙofan Ar-Rayyan na masu azumi.
Na'am.
Masu azumi da ikhlasi.
Na'am.
Wato wanda suka yi azumi Suka yi dukkan abubuwan da ya cancanta mai azumi ya yi a lokacin azumi.
domin Allah. Na'am. Kuma aka yi azumin bisa kan dacewa, bisa kan yadda shari'a ta ce a yi azumin, So sai Allah ya musu daraja da wannan ƙofa ta su ce su kaɗai mai suna Rayyan.
bisa kan dacewa, bisa kan yadda Allah ya Rayyan.
Na'am, wanda babu wanda zai shiga sai masu azumi.
shige ta Masu azumi.
Aina sa'imuna, har ma za a tambayi ina masu azumi. Na'am, in suka miƙe to sai a ce su kaɗai ke da wannan daraja ta shiga wannan ƙofa.
ta shiga Da zaran sun shiga sai kofan ta rufe, ba wani mai shiga kuma ta wannan ƙofa.
Masha Allah, wannan daraja ce ga masu azumi. Allah ka sa mu cikin masu azumi.
Azumi.
To masha Allah, Malama Fatimatu, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan falala da muka ji dangane da abin da ya shafi watan Ramadan, wanda muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da fa'idodinsa da falalarsa a ciki, ya kuma ba mu rai da lafiyar da za mu masa ibada a ciki, kuma ya ba mu ikon yin ibada tsarkakkiya, ma'ana da ikhlasi a ciki.
Amin.
To alhamdulillah, a sauran 'yan uwa musulmi musamman mata da suka zamanto suna tare da mu masu kallo a wannan gidan talabijin na Farin Wata, Da fatan mun fahimci yadda Malama Fadima ta karantar da mu dangane da abin da ya shafi falalar watan Ramadan da kuma alkhairan da yake ciki, wanda muna roƙon Allah ya sanya mu cikin bayi na gari waɗanda za mu zamanto mu samu wannan falala na wannan wata na azumin watan Ramadan, kuma ya ba mu ikon yi masa irin wannan bauta da ikhlasi a ciki domin mu samu ribar da ke tattare shi da kuma yarda ta Allah subhanahu wata'ala. Zan so Malama Maryam Hassan ta mana bayani dangane da kamar yadda ya zamanto, wato idan muka tashi duk abin da za mu yi mukan yi shirye-shirye. Misali, idan za mu yi tafiya mukan yi shirye-shirye ta haɗa jaka da tattara wannan, tattara wannan. In ma tafiyar ba ta wani gari ba ne, ko da nan da nan ne dai, ai za ka shiga kai wanka, ka shirya, ka ɗauko kayan da za ka sa da duk ɗan kunnen da za ka saka da komi da hijabin da za ka ɗora. Idan girki za ka yi, dama da zarar ka shiga kicin sai ka ɗibi wannan, ka ɗibi wannan, a'a miyar kuka zan yi, ka nemo naman ka, wane ne kuka, haɗa magi, daddawa, duk dai za ka yi shiri. To don haka ashe kusan a komi a rayuwa akan masa shiri, wanda shi ne Bature yakan ce akan yi plan akan duk abin da ya zamanto za a yi. Ko da karantarwa za ka yi, according to education, malaman tarbiyya na boko sukan ce akwai lesson plan.
Akwai lesson plan.
To saboda haka ashe akwai plan a komi, akwai wanda ake so mutum ya tsara. Don haka wannan wata mai albarka, mai alkhairai, ga shi kusan wato duk shekara yana zuwa. Za mu so malama ki mana bayani, shin wani irin shiri ake so musulmi ya zamanto ya yi makansa dangane da wato zuwan wannan wata ko kuma shigar wannan wata?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Amma idan watan Ramadan ya kawo jiki, yadda ake marhabantarsa, ana marhabantar watan azumi da yawaita ibada. Da ibadoji wanda ya kamata a yi a tsari yadda shari'a ta karanta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake tun gabanin Ramadan, tun a watan Sha'aban yakan dage da yin ibadu wanda suka dace da ibadun da ya saba yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ma yakan faɗa irin cewa Ramadan Sha'aban sha'ari, cewa Sha'aban watan shi ne, wa Ramadan sha'arullah, Ramadan kuma na Allah ne, watan Allah ne.
Watan Allah ne, na'am.
To idan Ramadan ya shiga, yadda mutum ya kamata ya tsara rayuwar shi, ya kamata ya duba ya gani, maybe wani lokaci akwai 'yan nauye-nauye a kan shi, in basussuka ne, haƙoƙin jama'a ne wanda ya kamata ya sauke kafin a shiga Ramadan. An fi so ka shiga salin alin, babu nauyi akan ka, ba abin da zai distract ɗin, wanda zai mayar maka da hankali, ya kautar maka da hankalinka kan abin da kake ciki a yanzu.
Na'am. Wato ka shiga cikin tsarki dai, tunda dama shi wata ne da ake gafara, ake yafiya.
Yau ka shiga ake yafiya
Kana so a yafe maka, a gafarta maka, to kar kuma ka kinkimo wani zunubi ka shiga da shi.
yau ka shiga da
Kai da ake so a kakkaɓe maka file, to kuma sai ka ɗauko duk file ɗinka cike yake da query, to kaga ai da wuya, ko ba haka ba?
masha eh, ka ɗauko eh,
So wato a taƙaice ana so duk nauyin da ka san watakila yana kanka, kila kamar bashi misali, in har dai Allah ya baka abin da za ka sauke bashin kafin Ramadan ɗin, to ka sauke.
sosai. Na'am, eh, ya hore maka, yawwa, ka sauke shi.
Don waɗansu lokuta mutane kan yi ƙyashin biyan bashi.
Biyan bashi haka,
Eh, kai sanda za ka karɓa an baka, amma kuma lokacin da ya zama to iya a dinga jami'in ja, kuma ka san haƙƙin mutum ne.
an baka, in ka zo biya a dinga ja'in
To ashe wato yana ɗaya daga cikin abin da ake so kafin a shiga Ramadan, in ka ci bashin har Allah ya hore maka, to kai
ka sauke
Sai ka biya
ƙoƙari ka sauke wannan nauyin, domin in ka sauke kaga ka fita daga kunci.
bashi.
aiki
Na'am,
Shi kuma wanda ka maida ma bashin shi ka faranta masa, domin shi ma kuntata ma kan shi ya baka.
shi ma ya samu sosai,
ya ba
Don haka kai ma yana da kyau ka dawo masa da shi.
ka dawo masa da shi.
Na'am, na'am.
Sannan kuma ya kamata mutum ya tsara, ko da a ce timetable ne misali, na cewa idan ka shiga watan Ramadan abubuwa da za ka yi na ibada kana iya ɗaukar su daki-daki, cewa za ka yi karatun Ƙur'ani, za ka yi nafilfilu.
Mm. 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 Na'am.
Kamar misali wajen karatun Alƙur'ani za ka duba ka gani a rana iya izu za ka iya yi, a'a sumuni ne za ka iya, yadda za ka iya tsara ka ɗauka ka yi shi a nitse da ikilasi da kyakkyawan niyya.
Mm. Mm. Wato karatun Alƙur'ani yana ɗaya daga cikin abin da ake so mutum ya shiri.
Ake so mutum yawwa
Wato sai ka dubi Alƙur'anin gaba ɗayansa, sai ka ga cewa Ina son a watan Ramadan ɗin nan in sauke shi ko in yi so biyu ko so uku misali.
Yawwa, ka ce ko za ka iya saukewa ko za ka sauka sau biyu. Na'am, haka.
To wataƙila wani zai ce to ai ni ban yi nisa ba. A nan ko da gwargwadon abin da ka iya ne ya zaman to kai ta maimaita shi.
Eh, na'am.
Na'am, wato karatun Alƙur'ani.
Tunda malamai sun yi bayani ko da a ce ƙulhuwallahu, kula'uzai duk za ka iya yin su.
Na'am, na'am,
Da ƙulhuwallahu kin ga ana kwatanta ta a cewa 1/4 na Alƙur'ani. Ko ita ce ka iya, za ka yi ta maimaita ta, ka yi ta maimaita ta yadda dai ya yawa gwargwadon sanin ya sawwaƙa.
na'am, haka. Na'am, na'am, gwargwadon sanin ka dai. Na'am, haka.
Haka kuma nafilfilu, ga irin nafilfilun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin su, rawatib wanda ka saba yi dama na rana ne, na dare ne, to rage za ka ƙara dantsewa ka ƙara su, saboda a cikin watan Ramadan duka ibadun da kake ana ninninka maka ladan su, saboda ka samu ka tafi da lada mai yawa.
Na'am, ya sallama. Na'am, na'am, Allahu akbar. Na'am, na'am, haka.
Sannan kuma kin ga a watan Ramadan an kwaɗaitar wajen ciyarwa.
Na'am,
To sai ka duba ka kana da halin da zaka iya ciyarwa.
na'am,
Wataƙila akwai marayu a maƙotan ko a wani guri da ka sani an mutu an bar wa mata yara ba yadda za su yi.
na'am, na'am,
Duba ka gani kana da halin da zaka iya musu wani abu.
na'am,
Zaka ba su ɗanye ne su su je su yi hidimar dafa, ko dafaffe ne zaka ɗauka ka ba su.
na ko ka ba su ɗan yamma da kuɗi da za su sai kayan miya.
Wanda kuɗin cefane da komai da komai wanda dai zaka sauwaƙe musu. At least ko da na wannan watan ne ka ɗan rage musu raɗaɗin wani abu.
Na'am, kai shiri shi ma yana daga cikin abin da ake wa watan Ramadan maraba.
To zaka watan Ramadan sannan ka shirya cewa duk tafsiran da ake yi in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in ga ban yi misin kowanne a ciki ba.
Wato na'am, mutum ya zamanto ya kasance a majalisin karatu inda za ka samu haske da ci gaba da ƙaruwa.
Yau ya kasance a majalisin karatu sosai da ƙarin ilimi.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah.
Na'am, Allahu akbar.
Tunda shi ma neman ilimi ne ƙaruwa ne.
Na'am, haka,
To ka gani kar ka sake ka ce kai zaka zauna a gida.
haka.
Ko a gidan ne ma akwai tashoshi wanda zaka iya kunna ka ƙaru da shi.
Na'am,
To amma kin ga zuwa gurin tafsir ɗin shi ma yana da wata tashi falala.
ƙwarai da gaske, ka je lada ne.
Saboda ka taka ka je shi ma lada ne mai zaman kanshi.
Na'am, haka. Kuma za ka samu dama watakila ka yi tambayoyi akan wasu abubuwa da suka shige maka duhu.
Yawwa, kai tambayoyi. Yawwa, sannan wani lokaci wasu za su yi tambaya kai ma ka ƙaru da irin tambayar da suka yi.
Na'am,
Wani lokaci a bayan karatu akwai wasu nasihohi da malamai za su yi kai ma za ka ƙaru da su.
na'am, na'am.
Eh, insha Allah.
To masha Allah. To alhamdulillah, a ‘yan uwa mata, muna dai ta kwasa karatu, muna kuma ta samun ƙaruwa dangane da wato falalar watan Ramadan, da kuma kamar yadda Malama Maryam ta yi mana bayani yadda ya kamata mu yi shiri domin yi ma wato duk abu idan za a yi akwai shiri a cikinsa da kuma tsari. To don haka sai aka gaya mana ashe watan Ramadan ma ana son ga yadda ya kamata mu shige shi, mu shige shi da ikhlasi da yawan ibada, mu fara yawan ibadar tun kafin ma ya zo. Kuma an mana magana akan mu yi tsare-tsaren ibadun kamar karatun Alƙur'ani, yawan nafilfili da kuma yawan sadaka, musamman kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu yawaita sadaka a watan Ramadan da kuma ciyar da mai azumi. Har ya gaya mana falalar ka ciyar da mai azumi, kai ma kana da ladan mai azumi ko ba tare da an tauye ladan wancan da ka ciyar ba. Saboda haka a nan kaga wanda yake da lada ba wanda yake da dama, kusan ashe idan an kai azumi ɗaya in shi ya ciyar da mutum 10, 30, 50, wato sai ka samu mutum ya yi azuminsa kuma in ya haɗa da wancan wato ya yi azumi kusan 50 a rana ɗaya kenan.
Ya samu kusan rana kenan.
Wannan kusan kira ne ga masu dukiya, kamar yadda hadisi yake cewa zahaba ahli dusuri bil ujur, masu dukiya sun wuce da lada, yusalluna kama nusalli, wanda suna sallah kamar yadda muke yi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma suna sadaka da mafificiyar dukiya.
Da dukiyarsu
Hadisin yana nuna suna sallah kamar yadda muke, su muna kama sun suna azumi kamar yadda muke, amma fa su suna sadaka ne da mafificiyar dukiyarsu.
suna su.
Don haka wannan sashin sahabbai suka kawo wato koke ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna ashe wanda yake da dukiya bayan yayi ibada dukiyarsa ma kuma ƙari ce, musamman a wannan yanayi da muke ciki da ƙasar mu ta Najeriya. Malama Maryam ta yi maganar marayu, tsakani da Allah kusan mutane da yawa sun zama marayu yanzu, saboda abin da za a ci ma yana gagara. Saboda haka gaskiya masu dukiya ga dama da Allah ta'ala ya ba ku, ku fito da dukiyoyinku ku ciyar da al'ummar musulmi. Wani in ya fitar da buhu 30 a rana ya bayar ba zai ji komi ba dangane da abin da ya zamanto ya tara. Amma kar mu manta a gidan wani rabin mudu ma bayi da shi. Sannan kuma in ta ɗauro gashi kan shi ga mata ga 'ya'ya. Sannan kamar yadda ta yi magana akan akwai marayu da dama waɗanda suka zamanto su da'iman dama cikin nema suke, ba mai taimaka musu sai waɗanda Allah ya azurta su da samun rabo. Don wanda duk kaga ya taimaki maraya to yana da rabo.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da mai taimakon maraya, wato za mu zauna ni da shi a cikin gidan aljanna kamar haka da haka. Saboda haka ashe duk wanda ya taimaki maraya kamar yana yi ma kanshi wajen zama ne majalisi na musamman tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna fatan Allah ya sa mu dace. A zan dawo gare ki Malama Fadimatu, dangane da bayanin da kika yi mana akan falalar watan Ramadan. Mafi yawanci musamman ga mu mata, irin wannan watan idan ya kama sai ki samu cewa waɗansu matan sukan yi sakaci. Menene sakacin? Sai ya zamanto an fi mai da hankali akan girke-girke, an fi mai da hankali akan dafe-dafe, an fi mai da hankali akan yawan zuwa kasuwa, an fi mai da hankali akan yau abinci kala nawa zan yi. Ba mu ce laifi ba ne, amma mafi yawanci abin da muka kasa fahimta, shi watan Ramadan watan ciye-ciye ne ko watan ibada ne? Domin mafi yawancin mata wata har sai a sha ruwa tana kicin. A rana za ta dafa abinci sama da kala bakwai. Waɗansu lokutan ma za ki samu cewa abincin nan idan aka yi shi ba za a iya cinye shi ba, a ƙarshe da ya kwana ya lalace, in ba a hankali ba sai bola. Kuma ita bata samu damar da ta yi waɗansu abubuwan. Shin wani kira za ki ga irin waɗannan, ga 'yan uwanmu mata a irin wannan yanayi da ya zamanto lokaci ne takaitacce, kwana 29 ko 30, wanda gashi kun yi mana bayanai, kun karantar da mu yadda ake so karanta Qur'ani da ayyukan lada, to amma ita tana ta dafe dafe. Me zaki, wani kira zaki akan dangane da irin wannan?
Alhamdulillah, kiran da zan ƙara yi a kai ga 'yan uwana mata shine kamar yadda muka yi bayani daga farko, komi yana son tsari. Ta zauna ta tsara abinta ba tare da ta saka dafe-dafen nan da yawa ba. Ta tsara, za ta tsara tsarin da za ta yi ma ba ita kaɗai ba ne, tunda ba ita kaɗai ba ne take nan a cikin gida. Mai gida yana nan, yara suna nan, akwai kuma Da wasu kuma.
Akwai mai gida, akwai yara, akwai kila yaran gida ma da wasu ma.
To ya kamata ta tsara kowanne ta bashi Ce lokacin shi da zai yi.
lokacin shi. Kuma amma na ibada ya fi yawa.
Eh, na ibada ya fi yawa.
Domin wata ne na ibada.
Domin wata ne na ibada.
Kar a kashe lokaci akan girke-girke da zuwa kasuwa.
akan Da zuwa kasuwa.
Saboda wani lokaci mata sun fi yawan zuwa kasuwa ma a watan Ramadan.
Da Watan azumi a je a siyo wannan, a siyo wannan.
Gobe ma a koma.
At the end of it ma azumin ka sha ruwa ka kasa cin abin Wannan duk yana faruwa.
Eh, haka ne. So mu mai da hankali ne akan yawan ibada.
A mai da hankali Akan yawan ibada. Musamman yin salloli, kamar yanzu ta idar da sallan asuba ɗinta, ta yi azkarorinta, bayan nan ga wani lokaci kuma ɗan takaitacce a wannan lokacin da aka ce shi ma a yi sallah raka'a biyu, wanda wannan sallah raka'a biyu yana daidai da aikin umra. Sannan bayan nan in ta ɗan huta, ga sallan walha nan wajen ƙarfe 9 za ta yi walha.
Duha.
Kar ta kasance ita kaɗai take yin wannan ibadu. In yara suna nan a gida, ta nuna musu cewa wannan sallah yana da mahimmanci, saboda sallan walha ana ce sallan masu komawa ga Allah, salatu
Salatul duha. Na'am, to Allah ya sa mu dace. Malama Maryam, a gurguje saboda lokaci, wanda jan hankali zaki yi ga mata kamar yadda muka yi magana, waɗanda wani lokaci ba sa cin riban wannan lokaci? Waɗansu sai ki samu cewa kallo kallo, sai a zauna kallon wasannin Hausa, kallon wasannin ƙasashen Turai ɗin nan, su Indiya, su waye, har ma sai ka ji ana cewa ai ni idan ana azumin nan sai in kashe lokaci na in ta kallo, sai ka ga nan da nan lokacin shan ruwa yayi. So ita a tunaninta kallo shine yau zai rage mata lokaci, wato shi ne take samun natsuwa da shi. Wani kira zaki? Shin shi addinin musulunci akwai wasa a cikin shi ne da sauransu?
Shi addinin musulunci ba wasa a cikin shi. Kuma aka ce ban halicce ku don wasa. Ita uwar gida, ko ce mace dai musulma, ya kamata kamar tun farko da aka ce ta tsara rayuwa. Idan ta bi wannan tsarin daki daki, ba ta da lokacin ma da za ta tsaya yin kallo, saboda ga ayyukan da za ta yi, ga ibadoji da za ta yi, ga aikin ma in kana yi kana iya yin wasu azukarai na baki da za ka iya furta su ba sai ka zauna ba. Za ta tsaya wannan kallon ba fa'ida, ba cin riba, sannan ga asarar lokaci.
Ba asarar lokaci ƙwarai.
Asarar lokaci. Kamar yadda Malama Fatima ta magana, ko da yara ne ta jawo su, idan tilawarsu ne ta jawo ta taya su su yi muraja'a, To kin ga ya fi wannan kallon. Sannan ta gama wannan kallon, sai can yamma sannan ta faɗa kicin, ta je ta burbure, abincin ma bata ci ba, ƙarshe ta sha ruwa, jiki ya mutu, 'yar tarawih ɗin ta kasa yi, da hajji ɗin ta kasa yi, tilawa ta kasa yi.
Kuma ga daren Ramadan takaitacce ne, Dan da an ɗan kwanta sai ka ja, ƙwarai da gaske.
Takaitaccen dare.
Na'am.
To kin ga duk ta ɓata lokaci a kallo wanda bata ci ribar wannan
al'amari ba.
Yawa, mahimmancin azumi.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya amfanar da mu ga abin da malamai suka karantar da mu, Malama Fadimatu Alhassan Baba da Malama Maryam Hassan, wanda saboda a yanayin lokaci za mu dakata a nan, sai insha Allah ta'ala in wani shiri ya zo za mu ɗora gwargwado a inda za mu ji fa'idoji daga bakin malamai dangane da abin da zai amfanar da mu ko mu samu karuwa a ciki. Saboda haka a madadin wato wannan gidan talabijin na Farin Wata mai tarin albarka da alkhairai, muke cewa fi amanillah.